Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 5 ga watan 3 2024. So zan nuna muku yadda za ka yi registration da broker da muke amfani da su. Muna amfani da broker guda biyu ne. So zan nuna muku tun daga kan yadda za ka yi registration har zuwa kan yadda za ka yi a verifying nata da yadda za ka yi downloading din MetaFour, kai setting din MetaFour, amma duk a kwamfuta. Za mu zo mu na waya. Sannan shi ma ɗaya broker, dama broker biyu gare mu, akwai na forex, akwai na binary option. So na forex din yanzu za mu fara yi, sannan shi ma za mu zo mu yi na waya, sannan za mu zo mu yi na binary option, shi ma za mu zo mu yi na waya. So yau zan nuna muku da yadda za ka yi tun daga yadda za ka buɗe broker har yadda za ka yi registration, har ka verify ɗin broker ka, har ka kuma yi downloading ɗin a MetaFour. Kai ita ma kai setting ɗinta yadda za ka yi setting ka fara amfani da ita. So abu na farko, idan ka tambaye ni, zan tura maka da brokers. Da na tura ma da brokers, za ka gan su a link guda biyu ne, ga su nan guda biyu. Akwai broker na farko, akwai na biyu. Idan kuma ban tura ma broker ba, ka tsinci bidiyon nan a wani guri ne, so ka je description na wannan bidiyon da nake yi, ka je more, za ka ga brokers. Har ila yau ma idan baka je na wannan bidiyon ba, ka je duk wani bidiyo, ka zo kai searching din a YouTube channel din mai suna Price Action Real Traders. Da ka rubuta Price Action Real Traders, ka danna search. In ka danna search a YouTube, ga ta nan, sai za ta buɗe maka. Idan ta buɗe maka, sai ka je playlist. In ka je playlist, za ka ga Hausa playlist. A gan shi, ga Hausa playlist nan, ga Hausa a Price Action da Hausa. Sai ka buɗe shi. In ka buɗe Price Action da Hausa, to kana buɗe Price Action da Hausa, ka je more na wannan description na wannan kowane bidiyo da inda na Hausa ne, ka je more description nashi, zaka ga wannan brokers din. Na farko, na biyun zaka danna. Ko ka je wannan bidiyon da nake yi, ka je more nashi, zaka gani. Ko kai requesting in turo maka da link na broker, ka danna na biyu. Ko kuma ka je more na kowane bidiyo na Hausa wanda muka sa a YouTube channel ɗinmu, sai ka danna. In ka danna, zai buɗe, zai kai ka can wajen broker. Da ya kai ka wajen broker, gashi nan ya kawo ka nan inda za ka yi registration. So kaga na farko, kaga sign up na, ka gani sign up. So sai ka danna wannan sign up ɗin. Kana danna sign up, kaga zai ce maka start trading, start trading. In ka danna start trading, ka gani zai tambaye ka live account applications. So idan ka zo nan wajen live account application ɗin nan, sai ka fara cikewa. In ka fara cikewa, ga nan za su yi ta tambaye ka abubuwa. Na farko za ka ce Najeriya, sai ka sa sunanka. In ka sa sunanka, sunana Ƙaraye Sani Kamis, ka gani, sai ka sa email address naka. Bari mu sa na wannan priceactionrealtraders@gmail.com, @gmail.com. Kun gani nasa. Sai ka sa a lambar wayarka ana. To tunda sun sa maka code din already, ba sai ka sa 080 ba, sai ka sa 80. In kuma 70 ne, in ma 60 ne, duk dai yanda lamba ka ta fara. Maimakon 080 sai ka ce 0, sai ka ce 80. Maimakon 070 sai ka ce 70. Maimakon 061 sai ka ce 61. Duk dai haka, ka cire ziron farko. Yawwa, in ka sa 80 83 8340 8340 2550 2550. So na sa phone number ta, sai in je next step. In ka je next step, so kaga nan ya kawo ka nan. Za su tambaye ka individual account kake nufi kake so ko kuma joint ko corporate, sai ka bashi a individual. Nan gurin anan muna samun matsala wajen Islamic account. Kada ka zaɓi Islamic account, daga baya za ka iya canzawa. Saboda idan ka zaɓi Islamic account, akwai wani certificate da suke tambaya, certificate of faith, yana ba da wahala. A nan gaba idan ka gama buɗewa, za ka iya canza shi ya zama Islamic account. So kada ka choosing Islamic account da farko. Kar ka choosing Islamic account, ka bar shi haka. Idan ka shiga ciki ka gama, In ka gama, daga baya za ka iya canza account ɗinka ya koma na Islamic bayan ka yi verifying. Amma idan ka yi yanzu ka sa Islamic account, wajen verification za ka sha wahala. Za su ce sai ka kawo wani certificate of faith. To saboda haka ka kula, kada ka zaɓi ka kai cikin wannan Islamic account ɗin. Kawai ka bar shi haka, ka bar shi haka. Idan ka bar shi haka, shikenan. Sai ka sa date of birth ɗinka a nan. A baran sa date of birth ɗina, months, bari in sa. So ka ga yanzu na sa date of birth ɗina, sai in sa address. Sai ka sa address, sai in sa, bari in sa Suleiman Crescent, Suleiman Crescent, Suleiman Crescent, Kano State, Nasarawa Local Government, Nasarawa LGA, Kano State, Kano State. So na sa Suleiman Crescent, Nasarawa, Kano State. Yawwa, so gashi nan nasa. Sometimes zai maka searching, ka rabu da shi kawai. In ya ce bai samu maka address ba, idan ya maka searching kawai za ka iya zaɓa kowanne, za ka iya zaɓa kowanne address ɗin. Ka ga nan ya ce "Can't find address." So za ka ga ya kawo maka address nearest to your area, sai ka zaɓa kawai. In ka ce, ka gani, KP Road, Nasarawa, no, Nasarawa, no. Ka ci, bari mu cire Nasarawa mu sa Kano, saboda Nasarawan yana nuna cewar kamar Nasarawa State. Yawwa, ka gani, gashi Suleiman Crescent, Nasarawa, Kano. Ka gani, sai in zaɓe shi. Kaga shi kenan ya hau Suleiman Crescent, Nasarawa, Kano State. Ka gani, postal code, an ka ga dama so sai ka sa postal code. Ya kamata ka sa postal code ɗinka. Ta yaya za ka nemo postal code ɗinka? Sai ka je Google. In ka je Google, sai ka ce Nasarawa Local Government postal code. Duk inda kake, Nasarawa Local Government ɗinka, eh, shi za ka zaɓa. Local government ɗinka za ka sa. Yawwa, Kano. Ka gani, Nasarawa, Kano. Ka gani, Nasarawa, Kano. Ka gani, Nasarawa, Kano postal code, sai ka danna. Ka gan shi nan, ga postal code ɗin nan na Nasarawa Local Government, Kano State, gashi nan 700282. Sai ka zaɓe shi, sai ka kwafe shi, sai ka kai shi can gurin, sai ka pasting a wajen wannan postal code ɗin. Gashi nan na sa postal code ɗina. A gani, 700282. Kaga shikenan nasa. Yawwa, wannan shine referral code ɗina. Sai ka bar shi haka. Eh, sai ka bar shi haka, saboda idan ka yi unclicking wannan, ba su maka, ba su kai ka, ba su ce ka nemo referral sometimes. So sai ka bar shi haka. Yawwa, sai ka ce next kawai. Kana danna next, yawwa, shikenan. Sai su ce to da wanne kake so ka yi amfani? Meta 4 kake so ko Meta 5 ko cTrader ko waye? Yawwa, gashi nan standard account kake so ko raw? Sai ka zaɓi Meta 4 nan ko Meta 5, duk wacce kake so. Yanzu dai zamu da Meta 4. Yawwa, so muna so raw spread account muke so. Yawwa, gashi nan raw spread account can. Kada ka sabi Islamic tukunna. A nan za ka iya zaɓar raw spread account. Sannan me USD muke so, dollar ɗinmu. Sai mu je next. Yawwa, so kaga gaba ɗaya, ka gan shi ya zayyano mana da abubuwan da muka sa a ciki. Sai mu tafi next. Ka gani, so in muka tafi next, sai suka ce security question. Nan za su tambaye ka security question: "What is your mother's maiden name?" Sunan mahaifiyarka. "What is your pet's name?" Sunan pet in kana da pet. "What did you grow up? Where did you grow up on?" Ka gani, sai ka sa amsa ka. Ni a ƙara na girma, sai ka sa amsa ka inda ka girma. To shine security question ɗinka. Sai declaration. Wannan ka ga dama ka tsaya ka karanta, in ka ga dama kuma ka bashi.
Sai ka ce agree, sai ka yadda. In kai agree, sai ka tafi next. Sai suka ce application submitted. To access your secure client area, please check your email for details. To yanzu sun tura mana a cikin email ɗinmu cewar sun buɗe mana a application ɗinmu ya buɗe, account ɗinmu ya buɗe. Sai mu je me? Sai mu koma cikin mail. Sai ka koma cikin email ɗinka. Zan koma cikin email ɗina. Sai ka login in cikin email ɗinka, za ka sun turo maka da message cewar sun buɗe maka account. A nan za mu duba mu ga sun buɗe, sun turo mana da mail. Bari mu ga, ba su tura ba. Ko ba shi ba ne wannan? Shi ne Price Action Real Traders. So amma ba su turo ba, bari mu ga, bari mu searching ko wani gurin ya shiga. IC Market, IC Market, IC Market. To sai mu danna. So gashi nan sun turo mana da mail ɗinmu. Bari mu ga yaushe suka turo wannan, kamar na taɓa yi ma. Kamar na taɓa buɗewa da wannan account ɗin. So na taɓa buɗewa da wannan account ɗin. Shi yasa ba su tura ba. So kun ga dai yanda za ka buɗe abin nan ɗin, account ɗin. To bacin ka gama, sai ka ce log in. Sai ka ce log in. Ya nan ya maƙale, bari mu yi refresh. Sai mu je log in. In ka je log in, bayan sun tura maka, sai ka je log in. Ina zuwa, minti ɗaya. Yawwa, so idan ka zo wajen wannan login ɗin, sign in secure client area nan, sai ka koma email ɗinka. In ka je email ɗinka, a cikin wannan mail ɗin da suka turo maka na secure, ka gan shi nan, secure client login details, sai ka buɗe. Za ka ga password ɗinka da wannan information ɗinka na abin ɗin. Sai ka sa, ga password ɗina nan zan kwafa, amma nan gaba za ka iya canzawa. Nan sai ka sa wannan email address ɗinka da password a nan. Ka ga nan ga password ɗina nan na kwafo, bari in pasting nashi a nan. Sai in sa email address ɗina na Price Action Real Traders. Price Action Real Traders. Kun gani? priceactionrealtraders@gmail.com. Sai ka sa @gmail.com. At gmail. In kuma @yahoo ne di, sai ka sa @gmail.com. Sorry, .com. Ka gani? In @yahoo ne sai ka sa, sai ka ce to login. Incorrect. Price Action Real Traders. So barin duba ko ba daidai na kwafo ba. Ina zuwa. Yawwa, so sai ka zo nan, sai ka yi login in. In ka sa email address ɗinka da password ɗinka na wancan, za ka iya canza daga baya. Sai ka ce login. In ka ce login, zai kai ka cikin profile naka. Ka gani? Ka ga upload, ka ga nan suka ce maka me? Ready to start journey. Manta da waɗannan, wannan duk information ne. Ka gani? Upload documents to finalize trading account application. We are required to verify your identity. So a nan za ka yi uploading passport da ID da national ID card naka. Passport, international passport ko national ID card ko driver's license. A nan kuma utility bill shine ko bank statement ko NEPA bill ko kuma phone bill ko internet bill, duk abin da kake da shi. In kana biyan internet subscription duk wata, kana da irin broadband din da shi za ka yi amfani. Amma kafin ka verify din, za ka iya zuwa ka yi mai, ka buɗe demo account. Ta yaya za ka buɗe demo account? Sai ka je account ɗin nan. Kafin ka yi verify, sai ka je nan account.
In ka je account, ka gani ga demo account na, sai ka je ka ce demo account, sai ka ce open demo account. In ka zo open demo account ɗin nan, sai ka zaɓa trading platform MetaFour, ka gani, sai raw spread account, Islamic account. So kaga anan zaka iya canzawa raw spread, yawwa. Amma a can in ka zaɓi Islamic account ɗin nan zai baka wahala, amma kaga yanzu idan ka zo buɗewa anan zaka iya canzawa, yawwa. Wannan ya sunan shi, wannan ya sunansa, leverage. Bari in samu in sa 1 to 500, sai in sa $200 ya ishe ni in yi training dina. Sai in je na, sai ka ce proceed. Shikenan, yanzu na buɗe demo account, na buɗe demo account, ka gani, na buɗe demo account. Yanzu wannan live account, idan zaka buɗe live account shi sai kai verify. In ka ce open live account, zai kai ka kai uploading all required document. In ka zo nan, sai ka danna nan kai uploading document ɗinka. In kai uploading, za ka yi submit. Amma idan ka zo uploading document, ku rinƙi ganewa, ana son document ɗinka kada ya dishi-dishi, ya clear. Bayan ya yi clear, wasu za su yi snapping ɗin document ɗin, sai su yi snapping babba. Iya document ɗin, iya portion ɗin document ɗin kawai ake so, banda takardar baya, ko kuma ka aje shi a ƙasa ko a jikin bango, ka je ka ɗauko har da jikin bangon, sai ka yanke shi, kai cropping iya document ɗin. In ID card ne, iya cikin ID card ɗin kawai suke gani, suke so da zagayensa. Kakkai ɗauki wata paper daban a bayansa, yawwa, iya nan ake so. Idan passport ne, in driver license ne, iya gurin kawai za ka yi screenshot ko kai snapping, sai ka cropping ɗinsa, sannan sai ka uploading, shine zai yi. Amma in baka yi haka ba, zai ta baka wahala wajen verification, yawwa. Kaga yanzu mun gama, mun buɗe da demo account. So ta za mu gane demo account ɗinmu? Sai mun koma email address ɗinmu, ko kuma mu je account nan, shi ma za mu gani, za mu ga password ɗin demo account ɗinmu a cikin nan. Ka je account ɗin nan, in ka je account, za ka ga demo account ɗinka da email da password ɗinsa. Ka gani, ka ga na MetaFour gashi nan, ka ga demo account ɗina gashi nan, ka ga 6666 830 81 018, sai password gashi nan KPGG83, shine password ɗin demo account ɗina na MetaFour. To ya zan fara amfani da shi? So sai kai downloading ɗin trading platforms ɗin nan, sai ka je nan downloads, duk a cikin account ɗinka, duk abin da kake so kawai da ka yi login in, sai ka je wajen client naka, a wajen wannan dashboard naka. Ka gani nan, ga su nan, ga Meta 5. So mu da Meta 4 muka yi, sai mu download Meta 4. Ka ganta nan, ga Meta 4, download Meta 4, sai in downloading. Ne downloading, za ta yi min downloading, sai in zo in installing. Ne installing, sai in saita ta. Gashi nan za ta yi downloading yanzu. Kun gani, gashi nan tana downloading, gashi nan a nan gurin, nan gefen. Kun ganta, ga ta nan. Kun ga yayi downloading, sai in installing nata, sai in buɗe ta. In na buɗe, sai ka zauna, sai ka batta akan online, ba gaba ɗaya take downloading ba. Sai ka batta a online, ka ce yes, sai ka batta, za ka ga tana ƙara downloading. Sai ka je next. In ka je next, ka gani, gashi nan zai taimaka downloading. Sai ka bashi ya gama installing, ya gama downloading. Barin ɗan yi pausing, idan ya gama downloading zan dawo sai in nuna muku yadda za a saita ta. Kun gama, har ya gama, shikenan, finish. Sai mu ce finish. Yanzu zai kawo nan, ba ma buƙatar nan gurin. Za ku ga ta buɗe, MetaFour ɗin ta buɗe. Kun gani, ga MetaFour nan tana buɗewa. Za ku ga ta yi popping up, za ta buɗe. So in ba ta buɗe ba, sai ka je kan desktop ɗinka, za ka ganta. Za ma ta buɗe, kun gani, gashi nan tana buɗewa. In ba ta buɗe ba, ka je kan desktop, za ka ganta. In kuma ta buɗe maka, shikenan. Kun ga ta buɗe, MetaFour na ta buɗe. To yanzu zan je nan next. In na je next, sai in ce to existing account demo, gashi nan. Idan real account ne, sai ka zaɓa nan.
To yanzu dai ai demo muka buɗe, sai mu je nan existing account. Sorry, nan za ka buɗe demo ta nan, mun riga mun buɗe already. Sai mu zo nan existing account. Idan muka zo existing account, sai mu ɗauko wancan login details ɗin na account namu. Ina zuwa minti ɗaya. Yawwa, so ka gani na zo, sai ka zaɓi existing account in za ka shiga cikin MetaFour ɗinka. Sai ka koma can wajen inda muka buɗe demo account ɗin nan, sai mu ɗauko password ɗinsa, sai mu je account nan akan dashboard ɗinmu na broker mu. Sai mu je ga ta nan, kun ganta. Sai mu ɗauki wannan 666 666 83 3018. Sai ka ɗauki password ɗin, gashi nan. Bari mu kwafa, copy, sai mu ɗau, sai mu je mu sa wannan account ɗin 666, sorry, 666 80 666. Bari mu ga, na manta. Yawwa, 666 83 018, 83018. Sai mu pasting ɗin a wannan password ɗinmu, sai mu sa password ɗin. So sai mu duba ina ne server ɗinmu. Server ɗin, akwai server kala-kala da suke turawa. Sai ka je ka zaɓi server. In ka zo nan, sorry, in muka je nan a gani, a nan sun sa mana server. Server mu ga ta nan, demo 06 ita ce server mu. Global, ga ta nan server global SE, ga shi nan server demo 2, demo 2 ce, ok, demo 06 kai. To sai mu zo nan mu zaɓi server mu. Nan sun sa server guda ɗaya, I don't know why. Ya kamata a ce ya ka inda za mu zaɓi server da yawa. So amma na ga server guda ɗaya ne na server ɗaya ce. Ka gani, demo 01. To ko mun sa ba zai ba, tunda server mu ɗaya ce. Za ku ga ba zai log in ba. Kun gani, ba zai login in ba. Kun ga sa invalid account a nan ƙasa, nan ƙasa, nan gefen ya sa invalid account. So bari mu kuma komawa ko zai nuno mana server. So sai a je nan log in, log in to trading account. Aha, so kun ga server ya dawo, kun ga server sun dawo. Sai mu zaɓi server 06, demo 06 a nan, gata nan. Sai mu sake sa password ɗinmu a nan, sai mu ce log in. Yanzu za ku ji ya yi ƙara ƙyalan, ya shiga. Kun ji ya shiga. Kun ga har ya yi, mun yi login in. Ga account ɗin mu a nan sama, za ku gan shi dan baya nuna ne bidiyon. A nan sama za ka ga account ɗinka da sabaka da komai. To sai ka zo kuma ka saita ita kanta a ya sunanta wannan ɗin, ita kanta wannan MetaFour ɗin, sai ka saita ta, sai ka saita MetaFour ɗinka. Ta yaya za ka saita MetaFour ɗinka? Abu na farko, za ka zo za ka yi right click akan MetaFour ɗinka akan nan, sai ka je properties. In ka je properties nan, kawai za ka zaɓa ka bashi a black background, foreground white ka bashi. Sai ka zo nan, green line ma duk ka basu, ka bar green line ɗinka, background ɗinka black, foreground white, green line sai ka bashi a grey ɗinsa. Sai ka zo nan ka ce bar up. Bar up ita ce blue, green candle, sai ka nemi green. Bar down ita ce red candle, sai ka nemi red. Red, sorry, wannan red muke nema, red. Aha. Sai bull candle shine green, bull, sai mu samu green. Sai bear candle shine red shi ma, sai mu zaɓi red. Shikenan. So da muka yi wannan, sai mu koma wajen command. Command ɗin nan, kada ka manta, sai ka je wajen command, sai.
Sai ka cire wannan grid line din nan. In ka cire grid line, shikenan. Sai ka ce apply, sai ka ce OK. Kun gani, har ya fito. Don mun dawo da normal kandalan mu, mun dawo da kandalan mu normal. To, wannan EMA din gashi nan, ba ma buƙatar sa, bari mu cire shi, delete. So kaga yanzu kandalan mu sun fito normal, haka kandalan mu suke. To, sai mu zo mu sa musu EMA kuma, sai mu sa musu EMA. Ta yaya za mu sa EMA? Sai mu je wajen view ɗin nan, sai mu je navigator. Navigator, kana danna navigator, za ka zo wajen indicators ɗin nan. In ka danna indicators, sai ka nemo trend. Aha, kaga Bollinger Band, sai ka clicking, sai ka jawo, kai dragging, ka jawo shi cikin nan, sai ka ce 20 periods, 20 period 2 deviation, green muke so. Sai mu zaɓi green kala. Sorry, ba sea green ba, green, normal green muke so. Sai mu ce OK. Kaga ya hau. Sai mu kuma jawo shi again, sai mu ce me a nan kuma 20 period 1 deviation, shi kuma me? White muke son sa, white muke son sa, white. Ka gani? Sai mu zaɓi white, sai mu ce OK. Ya hau. Kun gani, white ya hau. Sai mu zo kuma mu zo wajen moving average. Moving average, sai mu jawo shi nan. So muna da 100, 200 EMA farko. Sai mu ce mai exponential EMA, exponential moving average, red muke son shi. Red ne color code na sorry, purple. Purple ne color code na wannan, ya sunan shi, na 200 EMA. Purple, purple za ka zaba na 200 EMA, color code 200 exponential purple. Sai ka ce OK. Sai ka sake zaɓa da kuma jawo EMA ɗin nan, sai 100, shi kuma color code ɗinsa shi ma exponential ne. Nan close za ka zaɓa. Wannan shift ɗin 0, kakka canza su, dukansu ba a canzawa. Kawai kala za ka canza da period. Da idan nan simple ne, ka sa exponential. Shi kuma red ne, red ne shi kuma 100. Sai ka ce OK, 100. Sai ka sake jawowa nan. In ka sake jawowa, sai ka zaɓi 50 EMA. 50 shi kuma wani kala ne? Shi ma za ka bai shift 0, exponential, sai close. Yawwa, sai ka zaɓe shi kuma orange muke amfani da shi, orange. Sai ka zaɓa 50 EMA orange. Sannan sai me? Sai 20 EMA. Sai ka sake jawowa, ka sake dragging. In ka sake dragging, sai me? Sai shi 20 EMA, shi kuma me? Shi ma exponential, close, shift 0. Shi kuma sai ka zaɓe shi me? Sai ka zaɓi yellow. Yellow muke amfani da shi. Sai ka zaɓi yellow, sai ka ce OK. So kaga yanzu EMA ɗin mu duka sun hau, Bollinger Band ɗin mu duka sun hau. Mun saita a broker mu, a mun yi registration daga broker mu, mun saita a ya sunan shi, a Meta 4 ɗin mu. To, ita Meta 5 the same thing ne. Yanda kai a Meta 4, haka za ka yi a Meta 5, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Yawwa, duk ɗaya ne. Yanda za ka yi a Meta 4, haka za ka yi a Meta 5. Yawwa, sannan kuma sai me? Akwai abin da muke sawa na ya sunan shi, na time counting candlestick timer, wanda zai nuna mana wannan candle din ya kusa karewa. Kamar muna so mu gane cewar candle ya kusa karewa, in daily candle ne ya kusa karewa, in weekly candle ne, kaga wannan candle din yana tafiya, muna so mu gane cewar ya kusa karewa. To, akwai timer wadda za ta rinki nuna mana cewar ya kusa karewa din. So ita kuma yanzu za mu yanda ake sata. Ina zuwa, minti ɗaya. Yawwa, so ita ma timer din yanda ake sa ta, gashi yanda za ka sa ita ma. Zan sa muku link ɗinta a description na wannan bidiyon. Zan sa muku ita, idan kana so sai kai downloading din timer din a description na wannan bidiyon. In ka je mo, shi ma zan ƙoƙari muku uploading ɗinta, yanda kawai da ka danna zai buɗo maka a timer ɗin, sai ka ɗora ta, saboda za ta taimaka maka sosai ka rinƙi gane candle ya kusa karewa, ka rinƙi gane cewar candle ya kusa karewa. To, ta yaya za ka sata? Ka gani, ta tana nan cikin, na sata a cikin A nan, sorry, bari mu buɗe ta cikin Kamis. Ina softwares? Za ku ganta, candlestick timer, ga ta nan, ga ta nan, MT4 timer indicator, ga ta nan. Sai in buɗe ta. A zip take, a WinRAR take. Sai kai downloading WinRAR in ya ki buɗewa. Akwai wani application WinRAR, da shi zaka buɗe. Yawwa, dole sai da shi. Ka gani, ga ta nan, kun ganta, ga ta nan nan. To, wannan abun ga shi nan, candle timer indicator dot ex4, shi kawai za ka yi downloading. Duk waɗannan files ɗin ba ruwanka da su, iya wannan file ɗin kawai ake so ka cira, candle dash timer indicator dot ex4, shi kawai za ka yi. Sai right click, sai in ce copy to clipboard, copy files to clipboard. So iya wannan file ɗin kawai nake so kwafa. In na kwafe shi, to yanzu na kwafe shi, na kwafa, zan je in sa a MetaFour ɗina. Sorry, to ta yaya zan sa MetaFour ɗin? Sai ka zo wajen file ɗin nan, file, akwai file a jikin MetaFour ɗinka. Daga nan sama sama za ku ga ya ɗan goge can saman gefe, za ku ga a bidiyon kamar ya ɗan yanke, amma ba matsala. Ko kuma bari mu ga ko zai gyaru, in gyara muku. Ba zai gyaru ba saboda muna recording. To, kawai ka je nan, sai ka ce open data file. Yanda ake sa timer ɗin kenan. In ka ce open data file, sai ka je MQL4, sai ka buɗe. Sai ka je indicators, sai ka buɗe. Kana zuwa cikin indicators nan, sai ka right click. Tunda na riga na kwafo ta, sai ka ce paste. Ga ta nan ta shiga. Kun ga candle timer indicator dot ex4 ta shiga. Yawwa, ta inda za ka sa ta shikenan. Da na sa, ka je file, ka je open data files, ka je MQL4, ka je indicators, sai ka right click, ka ce paste. Za ga ta shiga. To, ta ina zan gano ta? Sai in dawo nan gurin indicator ɗin nan, nan gurin, sai in refresh, in yi right click, in ce refresh. Wani ce refresh, za ku ganta ta fito. In na scrolling a hankali ina duba, zan ganta, candle timer indicator. Kun ganta ta zo, ka gani? Ita ma sai in jawo ta nan haka, ne dragging nata nan, shikenan. Gashi nan kalar da nake so, font size, ina so zan ƙara font size. Gashi nan, bari mai da shi 12, sorry, 12 girman font size ɗina. Kala fa, zan iya canza kala. Ina son white idan ya fi fitowa tunda black background garan. Sai in ce ok. Kun ga gashi nan ta fito. Yanzu wannan candle ɗin 4 hours ne, amma saura 1 hour 37 minutes 4 second ya ƙare. Kun gani, 1 hour 37 minutes 40 seconds wannan candle ɗin zai ƙare, zai gama, zai ƙare. So yanzu zai ta nuna maka kowane candle, duk time frame ɗin da ka juya. In na je na daily, zai gaya mu saura 9 hours 37 second minutes 24 seconds ya ƙare. Wannan candle ɗin na kwana ɗaya ne. Idan ka je na 1 hour, shi ma zai nuna maka saura 37 da 16 seconds ya ƙare. In ka je 30, wannan candle ɗin zai nuna maka shi ma, ka gani, saura minti 7 ya ƙare a 30. Wannan candle ɗin, duk candle ɗaya yana ƙare a cikin minti 30. So yanzu saura minti 7 ya ƙare. Kaga zai nuna maka ta ya za ka ina ya kamata ka yi trading ɗinka. Eh, zai taimaka maka. In ka je 15 second, ai 15 minutes, 15 minutes zai nuna maka shi ma, kaga saura minti 6 ya ƙare. In ka je 5 minutes, za ga saura minti 1. Minti 1 na ƙare, za ga wannan candle ɗin ya sauya, ya canza, ya koma wani sabon candle. In ka je minti 1 kuma, shi ma duk bayan minti candle zai canza. Kaga saura me? Saura 30 29 seconds. Da wannan 29 seconds ɗin sun ƙare, za ga sabon candle ya buɗe. Da ya ƙare, za ga sabon candle ya buɗe. To, kaga zai taimaka maka idan ka ce a nan da bias za ka tafi, kana so candle ya ƙare, za ka gane cewar candle ɗin ya kusa ƙarewa ko kuma za ka yi ta jira, ba za ka yi abu da ka ba. So yana taimakawa sosai wajen trading. In za ka yi trading, ka ji daɗin trading ɗinka yanda ya kamata, ba tare da kana ta wani ɓata lokaci ba, kana ta shan wahala. So.
So ka gani, yanzu saura 3 seconds. Kun gani, har candle ya canza. Kun gani, kun ga sabon candle ya bude. Yanzu saura 55 seconds saboda 1 minute ne. Da ka koma 4 hours zai gaya ma saura 1 hour 30. So nan ina so in tafi da sellers. So idan candle dina ya riga ya yi nisa kusa karewa, kaga ba zan tafi da sellers ba. Amma idan the beginning of the candle dina ne, na sami entry point, zan tafi da sellers. So haka yake tsarin. So sai kuma verification. Verification na gaya muku shi ma ba shi da wahala. Kawai dai ka tabbatar cewar idan ka zo yin registration ɗinka, kada ka zaɓi Islamic account da farko. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ka zo sa passport ɗinka ko national ID card, in ka je nan account, verify your account na, in ka danna, idan ka zo wajen uploading, ka tabbatar cewar ka yi cropping ɗin a ID card ɗinka, ka yi cropping ɗin ID card ɗinka. Kada ka je ka sa ID card ɗinka a yanda ba zai ba kai cropping nashi ba, ba zai kyau ba, ba zai maka uploading ba. Ana son ID card ɗin ya zamana ya yi cif da cif. Yawwa, ya yi cif da cif. Ina zuwa, minti ɗaya. Yawwa, so na dawo. Yawwa, so ya kasance ka yi cropping ɗin ID card ɗinka, ya zama na iya ID card ɗin ne kawai. Kakka ba wani farfarin gefe-gefe, waya an takarda a gefe-gefen ko wani background. Iya ID card ɗin kawai ake so a gani. Matsalar da wasu suke samu, sai su samu paper, sai su ɗauka har da paper. Ana so ko ka ɗauka, sai kai cropping nasa, sannan ya zama very clear. Yawwa, ko national ID card naka, ko international passport naka, ko driver's license. Sannan shi kuma anan ana son utility bill. Shi kuma utility bill, abinda ake nufi NEPA bill. NEPA bill ɗinka ya zama na sunanka ne a jiki fa. Kar ka je ka ɗauko NEPA bill ɗin wani wanda ba sunanka bane a jiki ka je ka sa, ba zai ba. Ko ka je ka downloading bank statement ɗinka. Sannan idan ka zo yin registration, ka tabbatar cewar bank statement ɗinka ya yi tallying da sunanka da komai da information ɗinka da date of birth ɗinka na jikin driver license ɗinka. Driver license ɗinka ya tabbata ya yi tallying da NEPA bill, sorry, da wanda ka sa musu. Wasu ma suna samun wannan matsala, sai ga a jikin ID card ɗinsu date of birth daban, a jikin kuma inda suka zo yin registration daban. So a natsu wajen yin registration, ka tabbatar cewar abin da ka sa a wajen process ɗin yin registration ɗinka na date of birth da suna da komai ya zama na shine a jikin national ID card ɗinka ko driver's license ɗinka ko kuma passport naka. Date of birth ya zama daidai, suna da ya zama daidai, komai ya zama daidai. Yawwa, duk abin da ka sa da address ɗinka ya zama na shine na bank statement ɗinka shi ma. Ka tabbatar in kana gudun matsala, ka je ka fara nemo bank statement, ka ga wannan address ne kafin ka zo ka ciki, kafin ka registration. Shi ma zai baka matsala. Address ɗin bank statement ɗinka ko na utility bill ɗinka ya zama na ɗaya yake da wanda ka sa musu a cikin wajen registration. Haka suna da date of birth naka ya zama na kan ID card ɗinka ya zama na ɗaya ne da wanda ka zo in ka zo yin registration. Ya zama na dishi ka sa, ya zama na daidai. Kada ka canza, ka sa nan suna daban, can na ID card ɗinka daban, na kan wanda ka zo ka sa daban. Za ka samu matsala, za ka daɗe kana ƙoƙarin yin verification. Yawwa, so a haka ake saitawa. Za mu zo mu yi yanda za ka yi akan waya. Za mu zo mu yi yanda ake saita shi ma ɗaya broker na ya sunan shi, na binary option, insha Allahu. So akwai zan sa muku link ɗin wannan broker ɗin a ƙasan wannan bidiyon. Sannan zan sa muku shi ma na Meta wannan timer ɗin a ƙasan wannan bidiyon, sai kai downloading. Insha Allahu za ka ga alfanunsa sosai. So duk mai bukata ta dai, lamba ta 08034673856. So na gode, sai an jima.